A dai mu lura tsakanin ɗan adam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Jamilu Tahir Taroni kamar yadda aka sani. A yau ma mun tankade, mun rereye, mun tsefe. Mun kawo muku shirin da muka saba kawo muku a kowane lokaci a wannan tasha mai suna Annuri Hausa TV, wato wannan shiri da ake kira da Dandalin Fara'a. A yau ma dai kamar yadda muka saba, a tare da ni akwai abokan aiki. A gefe na na dama akwai Sai a gefe na na hagu akwai
Ahmad Gambo.
Ahmed Bello, wanda aka fi sani da Abban Nana.
To, sai ni Jamilu Tahir Taroni da zan ja akalar wannan shiri kai tsaye. Na haka Ahmed Gambo, idan ka shirya, na ga domin wancan satin mun baka kashi.
Sai an kai.
To na haka.
To yau a shirye shigo.
To shi kenan, bismillah.
Kwarin gwiwar sai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro.
To.
A yau dai wato ka san da mutanen mu za mu fara dai almajirai da yan uwa.
To kola kenan.
Eh, saboda ka san tsakanin su da maharbi ka san akwai wasa.
To.
Abin na gida ne.
Eh, yau na gida ne.
Ai wasan ma da a ce hukuma ma ta kula da wasan, ya kamata ma ta ɗau mataki akan wasan maharbi da almajiri.
Aha, yadda ka san ai ka san me zai faru a gaba.
To.
To kawai su kullum idan suna iskali.
To.
Suna cikin darasu, mai darasu yana yi, mai rubutu dai yana yi, da iskali ya cika ga malami ana ta yi.
To.
To shi daman duk ƙarfe 3 yakan zuwa ya zo ya fice ya tafi neman na miya.
Gaskiya ne.
To sai ya zo fice sai su ringa ce mai idan ka isa ka harbo.
Ha.
Kai ma kai da shi mashiricin banza ka dube da wani zango in ka isa ka harbo.
Su almajirai ne suke tsokanar boshan?
Yawa shi suke ta tsokana.
Kuma malamin yana zaune.
Shi malam a ya hadda shi ma.
Hadda shi.
Ai shi din ne ma wani sa'in yake ta kai ka dube shi wani san talelan banza da shi. San talele da shi. Ka gan shi bai san koyi ba daga harbin wancan sai wancan.
To ba ta nan bindiga ce a
So ai su ba sa ta wannan. Kawai sai wataran shi fa wannan abun fa yana bashi haushi. Kawai wataran da ya koma gida sai dan dora barudu a ciki. Tukunna sai ya samu leda sai ya durin babban duri mai dan banzan kara.
To.
Yana yin wannan ko sai tattara ya tafi. Yana tafiya.
Eh.
Yana zuwa daidai wajen kuwa sai aka sa daidai wajen ana ta darasu, mai darasu yana yi, mai rubutun sha yana yi, mai takara yana yi.
To fa.
Iskali dai ya cika. Kawai sai ga Baushe na zo fica, yana zuwa fica sai suka ce kai Baushe mashirirci idan ka isa ka harbo. Sai malam ya ce rabu da shi san talba in ka isa harbo.
A'a.
Ai wato yana sauke bindigan nan tashi da ya dan gyara kunaman nan. Da ya dan sai ta sama da ya ba da daram Mahaukacin karan nan.
Daram.
Kai da suka tarkata da malamin da kolawan da mara lafiyan cikin nasu da mai rubutun shan
To ba.
Da aka tsallake.
da mai takarar da aka tsallake aka can Mana gudu gudun mutuwa kuwa.
Kowa ya arci na kare.
Ai shi wato ai shi tsayar da ya musu. Sai ya zo gindin bishiyar da suke. Yana zuwa sai sake bindigarsa sai tattare allunan da allunan kolawan da na garadan da na tittibirin.
Ah.
Gaba ɗaya ya samu kwano.
To me zai da su?
Wankewa ya shanye.
A'a.
Au.
Ya ƙara gaba.
To shi haka ne ya ƙara kansa da baki.
Ya ƙara kansa da baki. Ai wato wai sai da washe gari again ya ƙara dawa ya ƙara zuwa zai fice. To daman daga cikin almajan da akwai wani ƙolo da ranar babu shi.
Baya na aka yawo.
Eh, shi baya na aka yi.
To.
Kawai sai da wannan boshin ya zo fice sai shi almajin sai ce idan ka isa ka harbo. Sai malamin ya ce kai zan ci ubanka kai shi in ka ƙara faɗa.
Ya daddara.
Eh, ya daddara.
Ah, ya daddara.
Wallahi. Ƙarshen labarin na yake.
To Malam Ahmed Abban Nana, kai muke sauraro mu ji kuma me kake tafi da shi?
To, ni wato labarin da nake da shi wato wani labari ne wato a cikin masallaci.
To na.
Kamsa salawatu ko kuma dai na Juma'a?
Ya, kamsa salawati ne.
To na unguwa kenan.
Wato a cikin masallaci, masallaci ya cika har haraba duk jama'a an cika dam.
To.
Aka zo an idar da sallah kenan. A sai wani bawan Allah ya tashi.
Na'am.
Ta shiga kamala da babban rigarsa da komai. Da ya tashi kawai sai ya ce do Allah yana buƙatar a kulle ƙofofin masallacin nan.
Ah, to kuma.
Aka ce a kulle, Alhaji ya ce eh.
To ko me zakka ne?
Iko Allah.
Shikenan aka kulle ƙofa, ragowar mutane na haraba suka dinga leƙowa ta windo su ji me za a yi.
Ji me zai faru ba na'am.
Saboda haka ya kalli liman ya ce to abinda nake so ina son zan muku albishir, duk wanda yake cikin masallacin nan na biya mai kujerar aikin haji.
Shi mutumin.
Shi mutumin.
Dan albarka.
Na biya mai kujerar aikin haji, ai sai kowa aka ɗau murna.
Yawwa.
Mutane da suke haraba suka dinga durowa ta cikin ta window suna faɗuwa cikin masallaci.
Suna faɗuwa ta
Ba dole ba.
Ana tunkuɗe su ana ba za su shigo ba.
To.
Da aka yi haka sai aka ce to shi ma wundon a kulle.
Sai aka kulle, aka ce to wanda suka shigo ma ta wundan su ma su zauna, su ma har da su a ciki.
Su ma sun shiga.
Su ma sun shiga cikin wanda za su je Maka.
To da aka yi haka ana ta murna, sai shi liman ya ce to yanzu abin da za a yi, wannan bawan Allah da ya mana wannan hidima ya kamata a haɗa a yi mai addu'a, ya kamata a haɗa a yi mai addu'a. Wato liman ya ce kai, wannan hidima da wannan bawan Allah, ya kamata mu haɗa a yi wa bawan Allah nan addu'a.
To fa.
Saboda haka liman ya zauna ya kalli jama'a ya ce to a yo salati goma goma ga annabi.
Shi annabi.
Eh, shi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma alhaji sai ya ce a to shi ma salati 10 ga annabin, na biya mai kujerar Maka.
To muna za ta koma ciki.
Liman ya yi shiru ya ce to fa, ya ce ita ma sata a ciki, ita ma an biya mata kujerar Maka.
To.
Liman ya shiru ya girgiza kai ya ce kai, abun nan fa Da sake.
Da sake.
To fa.
Sai ce a liman, ba za ka fara wuce gona da iri, saboda adadin mutanen da nake so in biya wa na sai karawa kake.
To fa.
A'a.
Ya ce shi ma da saken.
Liman ya girgiza kai ya kalli na'ibi ya ce kai, wannan abun. Kawai alhaji yana daga babbar riga ba sai ga zundume mai wuka ba.
Wayyo Allah.
Ya ce liman, surutun kai ya saboda haka kanka zan fara sauke. Kafin ka ce mai gaya ma, sai ga shi dama an rufe ƙofa. To wanda Allah ya sa wundan jawo shi aka yi ba sakata suka sa nan aka dinga fita.
Eh, ba daman fita.
La ilaha illallah.
Da gudu.
Ai Allah dai
To wannan in ka sa kamara ai ba karam babban labari kenan.
To ka ji abin da ya faru.
To Ahmed Bello Abban Nana, mun gode. Yanzu ni ma akwai wani labari da nake da shi.
Na'am.
Amma ni labarin da nake da shi, magidanci ne da matarsa. Irin auren ladan noman nan, tun suna yara aka yi musu aure. Sun taso suna rayuwarsu a faɗi nan a tashi nan. To ana nan ana nan sai Allah ya yi shi wannan mijin nata laɗafi akan harkar nemansa. Ya samu 'yan kuɗaɗe. A faɗi can a tashi nan, garin leƙe-leƙensa sai ya hango wata.
Ka san abin da mata suka tsana
Eh, mana.
Ayya. Ana nan dai aka yi fafatukar da aka saba da irin ta kishi, ba za ka yi ba za ka yi, aka yi ta yi aka buga har Allah Ubangiji ya sa aka yi auren nan. Da aka yi aure ana nan zaune, uwar gida ta ci gaba da kishinta, ita kuma amarya ta riƙe mai gida gam.
To.
Da abin da ya ce shi za a yi.
Yawwa ai.
Ka ku dole a samu bambancin zama.
Dole a samu matsala.
To, ran nan ya yanke shawara ya ce to ya kamata fa a gidan nan nashi fa a wataya. Shine dan haka ya je ya so kayan da za a haɗa a yi ciye-ciye.
Ya haɗo dabge.
Yawwa, aka haɗa dabge.
Ka san mai kuɗi.
Eh, aka zo aka haɗa dabgen nan aka zauna tsakiyar gida, ga shi ga uwar gida ga amarya ga kuma 'yan yaran gida. Ana cin ana ci ana tanɗa harshe ana haɗe yawo ana kallon juna. Karab sai uwar gida sai ta ga amarya tana wa mai gida irin kallon soyayya.
To.
Can ta duba ta duba ta ga dai abin yana ya ishe ta, ta ce da mai gida, ta ce na'am, take tambayar sa wai yanzu da ni da amaryan nan wa ka fi so? Sai ya kalli uwar gida ya ce wannan wace irin magana ce?
Yawwa.
Sai ya kalli amarya. Amarya ta ce ai tambaya ce ta zo da ita.
Ita ma da wannan tambayar ta ai.
Eh, shine dai.
To sai ka ba da amsa.
Ai ta rigima ce. Ta.
Sai ya shiru bai ba da amsa ba. Sai uwar gidan ta ƙara cewa yanzu misali a ce mu yi tafiya, bayan mun yi tafiya sai irin hawan jirgin ruwa ya kama mu, sai da muka je tsakiyar ruwa kawai sai jirgin nan ya fara irin tangal-tangal irin za mu faɗa ruwa.
Tangal. Na'am.
Da ni da amaryar wa za ka fara ceta? Ya kalli uwar gida.
To.
Ya kalli amarya.
Tashi hankali.
Sai ke karkace sai ke tambaya uwar gidan, ina fatan da kin iya ruwa ko?
To kaga amsa ta fito.
Eh, amsa ta fito da alamun aure.
Kaga amsa ta fito tun kan a je ko ina.
Eh.
Shine sai aka ce to sai mai tambayar wanda ya kawo labarin yake cewa idan kai ne ko kuma idan ke ce, wani mataki zaki ɗauka?
To ai abu ya riga ya fito.
Ai ya fito.
To kaga dai
Ana wannan magana.
Yanzu ya riga ya nuna kaga amarya yake yi ba uwar gida ba.
Amarya yake.
To kaga wannan saƙon ya nuna cewa ana yi wa mata wanda suke iyayen gidan da suka riga zuwa gida hannunka mai sanda.
Kaga ai Gaskiya ne.
Su kula da zamantakewa ta aure, saboda shi aure a wajen namiji kamar haɓo ne.
Dama shi ai rai yana son mai kyautata masa.
Yawwa.
Rai yana son mai kyautata masa.
To, Ahmed Gambo da Ahmed Bello da kuma ni Jamilu Tahir Tarauni.
Na'am.
A nan ne duka-duka muka zo ƙarshen wannan shiri namu. Za mu kada akala shirin ga wanda zai nemi wannan shirin kai tsaye a wannan tasha tamu ta Annuri TV.
Ko kuma mutumin da yake so ya same mu wato ta ɓangaren WhatsApp ko kuma Instagram ko kuma abin nan Facebook, zai iya neman wannan namba ta mu kai tsaye: 08034268318. A kowane lokaci za ka iya samun mu a wannan dandali namu mai suna Dandalin Fara'a da muke gabatar da shi kai tsaye. Mun gode.